أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية، الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما، والصلاة والسلام على ابن الذبيحين السيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال بركة الدارين، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الهنيف، وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Laraba, ya kuma haɗa mu a wannan masallaci saboda gabatar da darasi mai taken watan Ramadan. A cikin kuma wannan wata na Ramadana, a yau Laraba, a inda muke 13 ga wannan wata, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1441 daidai, wanda ya dace da 6 ga watan 5, ƙaddarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama zuwa yau shekara ta 2020 daidai, a cikin wannan masallaci na Juma'a, ba a lokacin Juma'ar ba, amma sa'an nan a wannan anguwa na Wuro Hausa, gundumar Giretu, ƙaramar hukumar Gire, cikin jihar Adamawan Najeriya. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kafawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa malaye masa rahama, wacce a yanzu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ke mata jagoranci a mataki na ƙasa tare da mataimakansa a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da sauran mataimaka ɓangaren gudanarwa da agaji baki ɗaya. Kasancewar lokacin takaitacce ne, wannan wata ta Ramadana babu shakka ɗaya ne daga cikin watanni na musulunci guda 12, kuma wannan wata ita ce wata ta tara daga cikin waɗannan watanni. Kuma wannan wata ta Ramadan ita ce sayyidu shuhur, shugaban dukkan watannin nan guda 12. Saboda haka tana da waɗansu khasa'is waɗanda ake ce da su khasa'isu Ramadan, ababen da Ramadana take ɓanta da shi akan sauran watanni, da wannan ta samu fifiko ta zama shugaba. Waɗannan suna da yawa, daga ciki za mu ambaci abin da Allah madaukakin sarki ya ƙaddare mu da ambatawa. Farko dai akwai nuzulul Qur'ani jumlatan wahida min albaiti al'izza ila sama'id dunya. Akwai saukan Alqur'ani a dunkule, ta faɗin Bahaushe daga Bakara har Nasi, wanda aka sauko da shi daga Baitul Izza zuwa sama ta duniya. Wannan ya kasance a cikin wannan wata ne na Ramadana. Saboda haka wannan fifiko ne da matsayi wanda wannan wata ya samu, ta yadda ita wannan wata ta samu an saukar da Sayyidul Kutub, shugaban dukkan littattafai da aka saukar da su daga sama, shine Alqur'ani. Wannan har yanzu shi watan Ramadana shiriya ce ga al'umma. Shi watan kansa, alkhairan da yake ɗauke da su da abubuwan da suke cikinsa masu ɗumbin yawa, shi kansa shiriya ne ga al'ummar duniya. Ba sai musulmi kawai ba, hatta wanda ba musulmi ba yana ganin waɗansu alamu da ke nuna masa cewa addinin musulunci gaskiya ne. Sa'annan hujjoji ne bayyanannu ƙarara waɗanda suke bayyanar da gaskiyar addinin musulunci, hatta ga wanda ba musulmin ba ya ƙara fahimta a fili ba tare da ya samu wani damuwa ko wani nazari na tunaninsa daban ba. Har ila yau watan Ramadana wata ne wacce take bambance tsakanin ƙarya da gaskiya a cikin rayuwar al'umma a duniyarsu, ta yadda za su gane gaskiyar musulunci. Hujja da tabbacin haka, Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana faɗin cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah ya ce wannan wata na Ramadana, to babu shakka kuwa Wata ne wanda a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani daga Baitul Izza zuwa sama ta duniya. Littafin da ba a taɓa yin irinsa ba, littafin da ya zamanto shugaban littattafai, littafin da ya tattara labari da tarihi na al'ummomin da suka gabata da na tsakiyar al'umman da waɗanda ma ba su zo ba za su zo nan gaba. Littafin da ya zamanto ɗaukaka ga dukkan waɗanda suka riƙe shi suka yi aiki da shi. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Allah ya ce wallahi alqur'anin nan babu shakka ɗaukakar ka ne kuma ɗaukakar al'umman ka ne, duk waɗanda suka bi suka yi aiki da shi sai sun samu ɗaukaka. Kuma za a tambaye ku akai matukan ba ku yi aiki da shi ba. Littafin da ya zamanto shi ɗai ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin tsarewa da ta inda ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani a Suratul Hijri, inda Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah sai da ya magana ta bugun ƙirji da nuna isa yake cewa lallai mu ne muka saukar da Alƙur'ani domin girmama kansa da bayyana matsayinsa, kuma mu ne masu tsare shi. Littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe haddansa ga bayin Allah, inda yake cewa walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Littafi ne wanda ya haɗa ilimomi daban-daban, daga kan ilimomin da ya shafi ibada, da ya shafi aƙida, ya shafi mu'amala, ya shafi ilimi na magunguna, ya shafi ilimi na sanin ƙere-ƙere da ilimin noma da komai, kai dukkan wani ilimi Alƙur'ani ya tattara shi. Wanda in ka ce za ka shiga ciki ka faɗaɗa ka yi bincike, za ka same shi haka yake, amma kaɗan daga ciki. Ka duba ilimi na sanin hanyoyin tafiyan taurari da sautin rediyo da sautin talabijin da satellite, duka ƙur'ani ya kawo shi. In ka koma Suratul Zariyati, Allah yana cewa was-sama'i zatil hubuk. Allah ya ce ya rantse da sama ma'abociyar hanyoyi na tafiyan taurari da rana da wata, da hanyoyi na tafiyan sautukan rediyo da sautukan talabijin da sautukan satellite da sautukan wayoyi da komai, wanda in akwai waɗanda ya kamata su fahimci wannan aya to mu ne a wannan zamani fiye da waɗanda za su zo bayanmu ƙila. Domin me yasa? Domin mun fahimci waɗannan hanyoyin da dama. A zamanin da iya hanyoyin da suka sani na tafiyan abubuwa uku ne, rana da wata da taurari. Amma a yau mu mun gane yau idan kana da layinka na Gulo, to idan kuɗin ya ƙare sai a toshe hanyar. Haka nan hanyar tafiyar sautin MTN, Airtel da sauransu. Sa'annan ka dawo ga sautin rediyo, kowace tasha da irin sautinta da yadda take kaiwa da hanyoyinsu a sararin samaniya. Abinda zai baka mamaki, hatta jirgin sama in ya tafi sama ya ɗauki hanyarsa, direba sai ya bar tuƙi ya dawo ma cikin ku ku zanna kuna hira da shi, kuma jirgin tana tafiya tana ɗauke da setin hanyarta, kuma ba su karo da juna a sararin samaniya. Kowanne kullun fi falakin yasbahun, kowanne kan hanyarsa yake tafiya, baya karo da ɗan uwansa. Littafi ne wanda har yanzu yayi maganan ilimin noma, ka duba surori daban-daban, amma ka dawo nan Suratul A'ma, Allah yana cewa falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba. Har ka je ga ƙarshe, wa inaban wa qadda wa zaitunan wa nakhala wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba, sai ya ce mata'an lakum wa li an'amikum. Allah ya ce mutum ya je yayi bincike mana, yayi nazari. In ka ji falyanzur, ba ana nufin ya duba ba, ka je ka yi research shine ake nufi akan abincin mutum da yake ci, ya je yayi bincike ya gani. Wannan Qur'ani duka ya tattara shi. Sannan ka dawo ka duba cikin Suratul Waqi'a, Allah yana cewa afara'aytum ma taharuthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ba ku yin nazari ne ku duba abin da kuke nomawa, ku ne kuke tsirarwa saboda iya shukan ku da iya zaɓen iri ku, ko mu ke tsirarwa? Da wannan Abu Hurairah ta yake cewa duk wanda ya zo yin shuka, kar ya kuskura, la yaqul ahadukum zara'atu balillahu huwa zari'. Kada kul ɗayan ku ya ce na iya shuka shi yasa iri na ya tsiro yayi kyau. A'a, Allah ne mai tsirarwa. Saboda ke zamanto mustahabbi ga manoma in za su yi shi a ilimi, in suka zo shuka sai su yi faɗi wannan addu'ar cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Afara'aytum ma taharuthun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un bal Allahu az-zari'u wal munbitu wal mubligh Allahumma arzuqna thamara wajannibna darara waj'alna li'an'umika وجعلنا وارزقنا ثمرا وجنبنا ضررا وجعلنا لأنعمك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وبارك لنا فيه يا رب العالمين. Aka ce wannan addu'a amanun lidhalika dhar'i min ad-dudi wal hasharati wa kullu ma yu'dhi adh-dhar', shine pest control na tsutsa da ƙwarin da ke ƙarƙashin ƙasa da dukkan waɗanda ke saman tudu irin su kuregu da cilakowa da sauransu, ga dukkan abin da zai iya cutar da abin shuka. Kaga ashe kenan mu mun samu komai. Wani ya zo ya samu manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin dan uwansa yana ciwo. Annabi ya ce je ka bashi zuma, aka bashi ya sha ya dawo ya ce bai warke ba. Yace koma, ya tafi ya dawo ya ce bai warke ba. Yace koma, ya tafi ya dawo ya ce bai warke ba. Manzon Allah ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhi. Allah ya faɗi gaskiya, wallahi cikin dan uwanka da yayi ƙarya. Don Allah shi ya ba mu wannan a Alƙur'ani. Allah yana cewa wannan Allah madaukakin sarki yana cewa ya kharuju min butunihi sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas a suratul Nahl. Da ya koma ya ce ka je ka tambaye shi tsakaninsa da Allah. Da ya je ya tambaye shi ya ce tun shan farko na warke, daɗin ne yasa nake cewa ban warke ba don kai ta karowa. Ashe kaga Alƙur'ani ya zo da ilimomi daban-daban wanda in mun ce shi za mu bi ba za mu iya irge shi ba. To saboda haka wannan littafi da ya zama shugaban littattafai ya sauka a cikin wannan wata na Ramadana, ɗaukaka ne mai girma ga wannan wata. Yana daga cikin dalilan da ya baima wannan wata ɗaukaka da shugabanci akan sauran watanni. Bayan haka wannan wata da muke cikinsa, Allah madaukakin sarki ya ce shi kansa shiriya ne. A ce duk duniya wanda ba ma musulmi ba sai ya ganku ƙasashenku daban-daban, inda kuke daban-daban, amma gaba ɗaya kun azumci wannan wata. Babu shakka ya zamanto shiriya gare shi, ya zamanto masa hujja a fili, bayyinatin min alhuda, sannan ya rarrabe masa addinin ƙarya da gaskiya. Bayan haka akwai umurni da Allah Maɗaukakin sarki yayi na azumtan wannan watan gaba ɗayan shi, wanda banda shi babu watan da aka yi umurnin a azumce shi baki ɗayansa, babu watan. Ta ina shi ne maluma suka ce duk wanda ya azumci wani wata ko wata wata daga cikin watannin nan 11 banda Ramadana ya azumce ta daga farko har ƙarshe, ya aikata laifi. Sai dai ya azumci waɗansu kwanaki daga ciki, ko 10 kamar na Zilhajji, ko kuwa uku uku a kowane wata idan ya tsaya da sauransu. Amma ya azumce shi 30, wannan sai dai Ramadana kawai. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce a ƙarshen ayar, faman shahida minkum shahara falyasumhu. Umurni ne na kai tsaye, duk wanda ya halarci wannan watan daga cikinku, yana mai lafiya, yana cikin hankalinsa, a cikin yanayin da ya kamata ya ɗauki wannan azumin, yana kuma balagagge ko balagaggiya, to dolensa ya azumce shi. Wannan yana daga cikin khasa'isu Ramadan, azumtan watan baki ɗaya. Bayan haka Allah sai ya albarkanci wannan watan da wani dare guda wanda dukkan sauran watanni ba su da wannan dare, shi ake kira Lailatul Qadar. Dare alƙadar wanda ake ƙaddara arzikin kowa da abin da zai samu. Wannan daren shi ɗaya idan mutum ya yi ibada a cikin wannan dare, nafila ne ko karatun ƙur'ani ko wani abu daban na ibada, yana da ladan shekara 83 da wata 4, shi za a ninka a bashi. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Lailatul Qadri ta fi watanni 1000, ta fi fa ba fa tana daidai ba ne, watanni 1000 nan shine a lissafi shekara 83 da wata 4. To ladan da za a baka ya fi haka, ba yana daidai da shi ba. To ya jama'a, watan Ramadana tana da ababe masu ɗumbin yawa, muna nan kuma muna jin su da hankali ɗaya bayan ɗaya. Sannan Allah sai yake faɗi, inna anzalnahu, sai ce fi Lailatul Qadr. Lalle mu mun saukar da shi alqur'ani Daga Baitul Izza zuwa saman duniya a cikin daren Lailatul Qadr ne. Har yanzu cikin wannan daren ne, kuma daren kuma cikin Ramadana yake. Baicin wannan har yanzu akwai kasa'is na abin da ya shafi watan Ramadan. A cikin wannan dare na Ramadana Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Ka koma ka duba suratul Jathiya, hemin na biyu. Allah ya ce a cikin wannan daren ne muke raba dukkan wani lamari hukuntacce daga wajen Allah. Wane zai yi arziki, wane zai talauce, wane zai yi sarauta, wane zai yi shugabanci, wance za ta samu haihuwa, wane zai mutu, wane zai rayu, wane za su yi kaza, su wane za su gina kaza, za a yi wa'azi gu kaza, za a yi aiki kaza. A lokacin duk muke rubuta shi, ake yin budgeting ɗinsa na shekara, sai kuma in shekara ta kewaye a sake budget. Kaga wannan ba wani wata, ba wata wata daga cikin watannin nan 12 da ke da wannan matsayi in ba Ramadana ba. Bayan wannan akwai tawzi'ul arzaq, shine wanda na karanta yanzu, fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Har yanzu idan muka je muka duba, akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan watan ake buɗe kofofin aljanna, a cikin wannan watan ake rufe ƙofofin wuta, a cikin wannan watan ake daure shaidanu. An samo wannan hadisin daga Abu Hurairata radiyallahu an, wanda ake kiransa Abu Hurairata Dausi. Da girmansa ya zo ya karɓi musulunci. A lokacin yana yi wa Sayyidina Abubakar kiwon dabbobi, ƙananan dabbobi shine tumaki. Ya karɓi musulunci a hannun Sayyidina Abubakar ya musulunta. Sunansa a wancan lokaci Abdu Shamsi. Ya zo gaban Annabi, Annabi ya ce masa la bal Abdurrahman. A'a, yau sunanka ya zama Abdurrahman. Ba sai an sake wani rago kamar da muke faɗi a nan ba, ba haka yake ba. Tafiya ta yi tafiya, yana kiwo har ya zamanto yana yawan riƙe kuliya. Makiyaya ‘yan uwansa sai suka sa mai suna Aba Huraira, baban kuliya. To sai wannan sunan sai ya rinjaye shi, inkiya kenan. To idan inkiya ta zamanto mai kyau babu laifi, amma in ta zamanto mara kyau an haramta. Ba a babin muke magana ba da za mu tabo. Abu Huraira shine wanda ya rubuta hadisai sama da 1000 a mayafi da ya je ya lulluɓa da shi ya yi bacci ya tashi da safe duk ya iya su. Shi ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙa mini Allah duk muminin da ya ji sunana ya ji labarina ya ji yana sona da ni da jatumata. Annabi ya roƙa masa ya zamanto kaman haka. Kuma gwarzon mayaƙi ne bayan ilimi na addini. Ya haramta ma kansa aure don kada ya nisanci Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya samu fa'ida da fahimtar addini. Wanda gashi yau akasarin hadisai in muna karantawa zaka ga Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira. Wannan suna ta albarka har sai da ya zama to makarantu da dama suna amfani da sunansa. In za a buɗe makaranta ta Islamiyya sai ka je ana sa irin wannan sura. Wanda hadisin da zan karanto din yanzu Imamul Buhari ne ya ruwaito hadisin. Abu Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa Ramadan, idan watan Ramadana ya zo, futihat abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna, wa ghuliqat abwabun nar, ana rufe kofofin wuta, wa sufidatish shayatin, kuma ana daure shaydanu. Babu watan da ke da wannan alfarma da wannan daraja a cikin sauran watanni sai Ramadana take banta da shi. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Baihaqi ya ruwaito shi yana cewa inna lillahi azza wa jalla, lallai Allah mai girma da ɗaukaka, ko ka ce mabuwayi kuma maɗaukaki, yana da fi kulli lailatin min Ramadana, a kowane dare ɗaya daga cikin darerakin Ramadana Allah ya keɓe makansa wani lokaci guda. Wannan lokacin yana ‘yanta baye sittu mi'ati a teƙin mutum 600, yana ‘yanta mutum 600 ya ba su aljanna. Wannan sai a cikin Ramadana ake samu kowane dare. Fa'iza kana akhiru lailatin, idan ya kasance daren ƙarshe na Ramadana, a taƙallahu bi adadi man maza, sai Allah ya ‘yanta adadin lissafin waɗanda suka gabata gaba ɗaya. Misali, idan a daren farko an ‘yanta mutum 600, dare na biyu 600, dare na uku 600, har ya kai ga dare ga misali na 29, to.
To a daren ƙarshe sai a haɗa lissafin jimillan darerakin nan gaba ɗaya, sai a sake yanta yawansu baki ɗaya a wannan dare na ƙarshe. Wannan Ramadana ita take da. Bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa duk mutumin da ya azumci watan Ramadana, idan ya zo buɗe baki, idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, matukan bayi da shirka, bayi da bidi'a, bayi da camfi, ba tsafi tattare da shi, to Allah yana amsa masa abin da ya roƙa nan take ba tare da ɓata lokaci. Wannan cikin watan Ramadana ake samu sa. Baicin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito, yana faɗin cewa man aftara yauman, duk wanda ya sha na yini ɗaya tak min Ramadana, daga cikin yinin watan Ramadana, a cikin kwana 26 sai ya sha yini ɗaya tak, ya sha ruwa bai yi azumin ba, da gangan, ba ta min ghairi uzurin ko bila uzurin kamar yadda ya zo a hadisi, ba tare da wani uzuri ba, da gangan ya sha, to wannan mutum lam yaqdihi siyamud dahar, azumin shekara ba zai biya masa wannan azumin ba, wa in samahu, ko da ya azumce shi. Da zai yi azumin shekara tutur bai sha ba, yana mai tuba da niyya, yana kuka, yana roƙon Allah, wallahi ba zai kai rana ɗayan da ya sha na Ramadana ba. Azumin shekara tur, kwana 360 ko da 65 yana azumi bai huta ba, ba zai samu ladan ɗayan nan da ya sha ba. Saboda haka waɗannan duk suna daga cikin khasa'isu Ramadana, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wannan watan akan sauran watanni baki ɗaya da shi. To abin da ya zamanto wajibi akan mu jama'a, wallahi mu yi riƙe da abin da muka ji, kuma mu yi aiki da abin da muka ji. Kuma babu shakka wannan wata yana daga cikin watanni waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu alkhairai masu ɗumbin yawa. Wannan wata na Ramadana Allah ya keɓa wa al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai. Mu ne ɗai Allah ya ba mu umarnin mu azumce shi gaba ɗaya. Waɗanda suka gabata azumin kwana 2 suke yi, wasu azumin kwanaki 3, amma azumi tutur sai mu kaɗai. Annabi Musa alaihi salam shi ɗaya ne Allah ya umarce shi ya yi azumin kwana 30 don ya je ganawa da Ubangijinsa shi masu wa ɗaya. Da ya yi kwana 30, ranar da zai je sai ya yi buroshi. Da ya yi burosh, Allah madaukin sarki ya ce ya koma ya sake yin azumin kwana 10. Ba a so ya yi burosh ɗin sai ya zo. Bakinsa yana da tsarkin azumi kuma da ƙamshin wannan lada na azumi. Saboda haka ya koma ya yi azumin kwana 10 sai ya cika kwanaki 40. In ka duba a cikin Suratul A'raf, Allah ya ba mu labarin wannan magana a inda yake cewa wa wa'adana Musa 40 layla wa wa'adana Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Mun yi wa Annabi Musa alƙawari na wa'adin ganawa da mu na kwana yayi azumin kwanaki 30, bayan yayi sai muka sake cika mai da 10 ya zama 40, dalilin yayi aswaki. To kaga amma al'ummar sa ba umurce su da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Ahmad da Nasa'i suka ruwaito, Annabi yana faɗin cewa inna Allaha tabaraka wa ta'ala farada siyama ramadana alaikum. Lallai Allah wanda albarkoki da ɗaukaka suka tabbata gare shi ya falarta muku yin azumin Ramadana, wasannantu lakum qiyamuhu, ne kuma na sunnanta muku yin nafilansa, shine sallan asham ɗinsa. Sai ya ce faman samahu, duk wanda ya azumce shi imanan wahtisaban, yana mai imani wahtisaban da kwaɗayin samun lada wajen Allah ba da niyyar riya ba, to wannan mutum gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa dukkan abin da ya gabatar na daga zunubansa baki ɗaya. Ba abu ɗaya da zai rage tattare da shi na zunubi sai Allah ya yafe mai baki ɗaya. Duka Allah zai yafe masa, zai dawo kamar ranar da aka haife shi. To ya jama'atul muslimina, mu da muke da wannan garaɓasa, Bai kamata mu yi wasa ba. Har yanzu shine wata ɗai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wani girma daga cikin khasa'is ɗinsa, da cewa idan mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hadisi cewa duk wanda ya halarci umra a cikin wannan wata na Ramadana, to yana daidai da ya yi hajji tare da ni. Sannan shi ne wata wanda har ila yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar mana da yin itikafi a cikinsa a goman ƙarshe. Mutum ya taso, ya zo ya shiga masallaci goshin magariba, ya zanna ba abin da yake yi sai ibada, har sai ranan da za a yi sallah ya fito a yi sallan idi da shi, sannan ya koma gidansa. Wannan wata, wannan itikafi, ma'anan itikaf shine zama alluzum, zama da zaka lizimta kana aikata wani aiki na ibada tattare da yin azumi. Shi itikafi ana yin sa ne tilas sai da azumi, in babu azumi babu itikafi. Kuma har ila yau a masallaci, amma ana iya yin na kwana ɗaya, ana iya yin na sama da haka. Amma in zai kai sati to tilas ya zanto a masallaci wanda ake yin juma'a a cikinsa, domin kada a rasa juma'a. Sa'an nan har ila yau wannan wata na Ramadan wata ne wanda musulmin duniya suke samun tausayawa ta hanyar taimakawa junansu. Za ka ga masallatayya ana kai kunu, wasu na kai ƙosai, wasu na kai abinci iri-iri, hatta wanda baka masa tsammanin cewa mutum ne na kirki sosai ko ta kirki ce sosai, a wannan watan sai kaga tana ta ƙoƙarin samun lada. Idan ka tafi ƙasashen Larabawa, za ka ga hatta yaransu ƙanƙanana za a samu wani abu kaman kwando haka, sai a ƙulla dabino ko ƙwaya uku a ciki, a ɗan leda, a ƙulla apple, a ƙulla wannan, a ƙulla wannan, a jajjefa. Suna bi titi titi, suna samun irin masu tsayuwa akan hanya, road safety da 'yan sanda da waye masu aiki, tare da kuma waɗanda suke zama a wuraren sana'o'insu. Idan lokacin buɗe baki su je, kowa yana bayarwa fi sabilillahi domin a koya musu aikin samun lada. Wanda nasa bai kare ba sai kaga ya dawo gida yana ta kukan bakin cikin shi nasa bai kare ba. To wannan wata ne wanda a ciki bayyana kenan, akwai hujjoji bayyanannu. Wata ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa daga cikin kasa'is ɗinsa mala'iku suna sauka a daren Lailatul Qadr. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Mala'iku suna sauka da umarnin Ubangijinsu da yardansa da izininsa cikin wannan dare. Wannan dare kuma a cikin watan Ramadana yake, shine daren Lailatul Qadr. Su kaɗai ne? A'a, hadda shugabansu shine war ruhu fiha, hadda ruhin nan a cikinsu shine mala'ika Jibrilu, shine ruhu, har da shi a ciki. Maluma sun ce mala'ikun nan suna musafaha, mala'ika Jibrilu yana musafaha shi ma da dukkan bawan Allah na ƙwarai wanda yake nafila a cikin wannan dare ko yake karatu cikin wannan dare. Sannan dare ne wanda yake zamantowa aminci da natsuwa da kwanciyar hankali ga dukkan musulmin duniya. Allah ya ce salamun hiya, ita wannan daren aminci ce ita, hatta matsala alfajir, har zuwa fitowan alfijir. Wannan dare alkhairi ne take ƙunshi da shi mai ɗumbin yawa har zuwa fitowan alfijir. Saboda haka ya jama'atul musulmi, watan Ramadana ya samu ɗaukaka akan sauran watanni da waɗannan khasa'is da muka irga. To mutumin da Allah ya ƙaddari rayuwarsa a wannan zamani, a kuma wannan ƙarni na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya riski ƙur'ani, ya zamanto al'umma ce shi daga cikin al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka samu wannan littafi. To gaskiya idan ya tsaya bai fahimci addininsa ba, bai yi abin da zai ribanta da shi ba, to rayuwarsa ta lalace, bai yi sa'ar rayuwa ba. Wallahi ya yi asara mai ɗumbin yawa wanda baya iya irguwa. Ya yi asara mai ɗumbin yawa.
Kuma wanda ya zamanto musulmi ne na kirki, a wannan wata bai yi ƙoƙarin samun lada ninkin ba ninkin ba, ta hanyar taimaka ma wanda ba yi da abinci a bashi, ta hanyar taimaka ma wanda ba yi da sutura a bashi, ta hanyar taimaka wa marayu da mata da maza gajiyayyu, ya zanna bai yi komai ba, wannan ya yi asara a wannan wata, asara mai ɗumbin yawan gaske, wallahi ya yi asara. Kaga ciyarwa a taimaka ma bayin Allah a fidda su cikin wahala yunwa da wahalar tsiraici ya fi fa zuwa aikin hajji lada. To sai kai sakaci a wannan watan baka yi shi ba, har ya kare babu neranka, kai dai kawai sai dai a kawo ka zo ka yi buɗe baki da shi. Ya zama to kai ba ta inda ka taimaka, ba a wajen tafsiri ka ba da taimako ba, ba a wajen irin waɗannan bayin Allah masu watsa midiya a aljihunsu suke transporting kansu, a aljihunsu suke ɗaukan ɗawainiyar sayan waya ko wani abin ɗauka da kansu, a aljihunsu suke ɗaukan ɗawainiyar yawo don neman malamai da kansu, sannan su watsa ma duniya don su amfana. Jama'a, wannan fa jihadi ne babba, wallahi jihadi ne babba, ya fi jihadin takobi. Domin me yasa? Alqur'ani ya gaya mana cewa wajahidhum bihi jihadan kabira. Ka duba Suratul Furqan. Allah ya ce ka yi jihadi, ma'ana ka yaƙe su da shi, ma'ana shine ka yi ta ƙoƙarin ganar da su musuluncin nan bihi da shi wannan alƙur'ani, saboda mai jihadan kabira, domin shine jihadi babba akan jihadin takobi. Ya zamanto wannan aikin suke yi kenan. Kai baka san suna da hanyoyi na samun ladan su a wannan wata ba. Kana ga idan suka daga hannu suka roki ubangijinsu bukatunsu, Allah ba zai amsa musu ba. Saboda haka ya ko jama'a, ina karkira gare mu baki ɗayan mu, ba wai a'a sai ne kaina ko mu masu waɗanda muke nan ba, har ga wanda duk zai saurari wannan abu a inda yake a duniya ko yake sauraro, to ina kira gare shi kar yayi kuskure ko kar ki yi kuskure ya kasance wannan watan ya ƙare baki aikata wani aiki ba. Wannan wata ne wanda ba a son magana, wata ne wanda ba a son magana ta fito a bakinka sai dai alkhairi, domin asalin ma'anan azumin ma shine al'imsaku, kame baki. Saboda haka watan Ramadana ana so mutum ya tsare bakinsa, kar ya zamanto yana furta kalmomin da za su zamanto masa damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi yana cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', sai ya ce wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Yace da yawa daga cikin masu azumi ba yi da komai a azuminsa illa al-ju', sai yunwa kawai. Saboda mai yayi ta cin naman mutane, ya aibanta wancan, ya aibanta waccan matar, ya zagi wannan, ya ladan gaba ɗaya ya kwashe da wannan zunubin da ya aiwatar. Ya wuni a banza sai yunwa ya wuni da shi bayi da lada. Sai ya ce wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Kuma da yawa daga cikin masu tsayuwan dare su yi nafila a watan Ramadan, wallahi ba su da ladan komai sai rashin bacci. Don me yasa? Ya tashi yayi nafilan ba ilimi ciki, kawai yana yi da molon ka, ya tashi ya samu yayi gado a al'ada. Saboda haka shi a dole gashi musulmi ba yi da karatu, bai san yadda yake ruku'u ba balle sujjada, bai halartar wurin wa'azi balle ya ji. Saboda haka karatun gaba ɗaya ya zamanto, sallan gaba ɗaya ya zamanto, da ƙira'an da ruku'un da sujjadar da komi an yi shi babu ilimi cikinsa, sai zamanto babu lada. Saboda haka Allah ya tsare mu. Saboda haka ya jama'atul muslimina, wallahi mu ankarar da kanmu da wuri, mu ribanci wannan wata da kanmu, mu yi ƙoƙari mu gane cewa wannan wata fa ba kowace al'umma ce fa ta same shi ba fa sai mu. Wannan alkhairan bai kamata kuma a ce mu ɗin ne muka same shi mu yi sakaci da shi ba. Wallahi wasu bayin Allah da sun samu wannan wata, da Allah ɗaya ya san irin ibadar da za su yi. Al'umman da suka gabata roƙon Allah fa suke yi, Allah ya sa su kasance cikin al'umma na annabin ƙarshe. Sai gashi mu mun kasance annabin da ba a yi kamansa ba, ba za a yi kamansa ba, ba a taɓa yin irinsa ba, sammai da ƙasai babu irinsa. Duk halittan da Allah ya yi daga kan mala'iku da hurul aini da mutane kaf, ba halittan da ya kai shi da kyau, da kyan hali, da matsayi, da daraja, da tausayi, da komai da komai da cikan halitta babu kamansa. Sannan littafin nan na Alƙur'ani kuma babu irinsa.
Fiyayyen littafi ya sauka ga fiyayyen manzo, aka yi wa waɗanda suka zamanto fiyayyun al'umma wa'azi. To ashe bai kamata waɗannan fiyayyun al'umma su yi wasa da wannan al'amari ba. Bai kamata abin da ya zo a cikin wannan littafi na Alƙur'ani ya zamanto abin wasa ba ga waɗannan fiyayyun halitta. Allah yana cewa faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya daina aikinsa, ya hannu ya bari, to babu shakka abin da ya aikata na baya na zunubi an maida masa sulada. Idan kuma da haram ya ce na wajen ƙila riba ya tara ta hanyar haram bai sani ba, to Allah ya maida masa wannan riban lada, matukan ba hakkin mutum ne ya kama ya riƙe ba, wannan sai ya maida. Wa amruhu ila Allah, lamarinsa yana ga Allah, Allah zai yafe masa ya shigar da shi aljanna. To mu da muke da wannan garaɓasar, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka mu, ya darjaɗa mu, ya fifita mu cikin al'umma. To saboda haka ina kira gare mu dukkaninmu, kasancewa dama ba lokaci ne mai tsawo muke so mu ɗauka ba, saboda yanayin sungulloli da suke gaba gare mu. Wannan wata da wannan aiki da ake gabatarwa na yada waɗannan wa'azuzzuka da nasihu da manyan maluma suke yi, har ma da kuma ɗalibansu irinmu, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun yi shi domin Allah. Muna kuma fatan Allah ya karɓa mana. Ina yi muku addu'a ku da kuke ɗaukan wannan ɗawainiya na wannan aiki, Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira. Allah ya tsare muku imaninku, ya tsare muku zuriyarku. Allah ya kiyaye muku zurriyanku, ya tsare muku su, ya hutar da su duniya da lahira. Wannan aiki da kuke yin sa a ƙarƙashin wannan tafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa albarka. Ina ƙara yi muku addu'a har ila yau, taro sisinku da kuke kashewa a aljifananku, ku sayi kayan aiki, sannan ku yi transporting ɗin kanku, ma'ana ku ɗauki ɗawainiyar kanku wajen tafiya. Ina fata Allah ya maye muku da abin da ya fi shi alkhairi. Allah ya hutar da ku matsala ta duniya da wahalhalun duniya da ta lahira baki ɗaya. Mu kuma masu sauraro da kuma masu gabatarwa, mu ma muna roƙa ma kawunanmu.